Wahidun mai gyarawa Allah. Ya mai sama rabbana mai gyarawa. Zul jalali wal ikrami Allah mado.
Masu kallon mu da sauraron mu ko ina faɗin duniya, ina muku wa sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa tare da ni Shamsu Shagon ni ga wanda na zo na ne na gabatar muku da wani ɗan takaitaccen faifai wanda ya shafi a limamin yanka, kamar yadda mawaƙa suke ce mai, wato a Dogon Bahagon Sanin Kurna, wato Dogon Messi. Duba da wani al'amari da ya faru jiya wanda na bige Bahagon Mai Takwasara da ya, wanda mutane da yawa sun riga ma sun yi bilibin cewa yadda a Dogon Messi ke tsoron Bahagon Mai Takwasara, to babu yadda za a fayi a Bahagon Mai Takwasara a Dogon Messi ya bige shi, wanda ni ina daga cikin wayanda ne wannan bayanin, wanda kuma watakila ya ji bayanin ne ko kuma ya aka yi dai Allah ya taimaka mai ya gyara. Wanda a wannan kisan da Bahagon Mai Takwasara yana da wata ma'ana kwara ɗaya, ko kuma in ce ya aje wani tarihi ne kwara ɗaya na cewa fa a Dogon Messi yanzu ya aje tarihin da inda akan Gurmaɗa ne mutum dai mai buga dambe yanzu babu kamar Dogon Messi, saboda Dogon Messi ya ƙare da duk wani ɗan dambe na Gurmaɗa da ake ji da shi, babba da manya, manya da ƙanana, bayan mutum biyu, wato Bahagon Alkansila babba da kuma Dogo Mai Takwasara, wanda banda wayannan mutanen guda biyu to fa a Gurmaɗa babu wanda Dogon Messi bai wuce da shi ba, wanda kuma in har ya wuce da wayannan guda biyun to ina da tabbacin cewa to lalle lalle ya riga ya rufe ƙofa, babu kuma wata magana. Wanda a kwanakin nan ba da jimawa ba kaga a kowa ya ga damben shi da Dogo Mai Takwasara, kuma ya ga akwai bambanci ga damben fiye da inda aka fito can da, wanda a dalilin da ya sa wannan din saboda ƙarfafa hujja da sauransu, ya kamata ku ga na jero su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda duk wanda ya sani ya san haka nake so, saboda ba ma kwai sai da zakara. Wanda zan fara da shi cikin Gurmaɗa shine Dogon Isa, wanda a wannan dambe da suka yi Dogon Messi ya bige shi a dambe ne a nan cikin garin Katsina, wanda Dogon Isa shi kan shi makashi ɗin Dogon Messi ne wanda sukan yi wasa. Amma a wannan lokacin bayanin da nake so na yi shine babu wanda ke gaban Dogon Messi a yanzu, da haka kisan Dogon Messi ne zan nuna. Gobe idan Allah ya kai mu kuma za ku ga na Dogon Dogo Mai Takwasara. In wani ya dara yau to gobe fa wani dara zai ba abin da za a rage. Buhari Shagon Yalo, na san mutane da yawa ba su san dalilin da yasa Buhari Shagon Yalo yake matsawa Dogon Messi duk inda aka haɗu akan dambe ba. To wannan da shine kisa na farko da shi Dogon Messi ya fara yin ma a Buhari Shagon Yalo, wanda ya mai shine cikin garin Katsina, inda wannan kisan duk yadda ake kiran kisa mai muni ya kai, wanda dalilin da ya sa kenan Buhari Shagon Yalo ya takurawa a Dogon Messi, wanda a yanzu ƙasa suna kisa 4 ne da 1, wanda kamar ina kyautata duka hudun insha Allahu na haɗa su a nan wurin. Wannan da shine na ɗaya, wanda da ya bige Buhari Shagon Yalo ina kyautata cewa an kai wurin awa 2 ko fiye da haka ana neman rayuwa ta. Ku duba ga kamar wallahi wanda aka kamar an yanke raguwan aje, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. An yi awanni ana neman rayuwa ta, wallahi rayuwar bata dawo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka zalika sun sake buga wani dambe cikin Marabar Yanya, inda ana ɗauke ba daɗi tsabar tsoro ta sa Buhari Shagon Yalo ba duka ba ba kun ba, ya juyo ya je kunga da kanshi da kanshi ya dafa, da kanshi ya dafa, inda a wannan lokaci aka tabbatar ma da duniya cewa lalle lalle a daidai wannan lokacin wato suna 2 da babu a ko ɗaya, wanda wannan damben sun yi shi kan shi wannan damben ba da jimawa ba a cikin garin Kano, wanda ko shi kan shi Katsina tsorata Buhari Shagon Yalo yayi. Wannan kuma kisan da Dogon Messi ya mai ne shine na huɗu a cikin garin Sokoto aka yi mai wannan kisan, inda wa'annan su ne kisa huɗu Da Dogon Messi ya yi ma Buhari a Shagon Yalo Ɗan Suru. Idan muka wuce nan, Autan Reza, saboda bai kamata mu bar wani guda da wani zai iya kawowa ba. Dogon Messi ya mai wannan kisan ne a cikin gidan damben Kano, kamar yadda idanuwanku suke gani, wanda a dambe na gaba shine Sangom na Bahagon Alka Oje, wanda bayan da ya yi ta bayanan cewa shi fa bai faɗuwa ko bacci ba zai kwanta ba, shi ba mai ime duk duniya ba mai, amma Dogon Messi sai da ya bige cikin garin Katsina, kamar yadda kowa ya riga ya sani, kuma gashi ana gani, wanda yana daga cikin abin da mutane ba sa tunanin cewa ma a daidai lokacin da shi Sangom ya bige Alasin, ya bige Alƙanan Bello, ba Dogon Messi baya daga cikin wayanda ake kawo za su iya bige shi da sauƙi haka. To Dogon Messi ya bige shi bayan da shi da masa kwaraya mai kisa biyu. Dogon Messi ya buge Bahalgwa Alkansila Ƙarami, wanda duk wayannan masu a cikin wannan shekarar ne a nan dai gidan damben a Katsina. Dogon Messi ya buge a Bahagon Zayanu, wani dambe ne da yake mar kumus ɗaya, wanda wannan damben an shi ne cikin garin Gwagwalada, la ila illallahu kibiya. Haka zalika Dogon Messi ya bige Shagon Auren Tunga, kamar yadda idanun suke gani, wanda wannan damben an shi ne a cikin garin Kano, wanda shi ne kisa na biyu da shi Dogon Messi ya yi ma Shagon Auren Tunga, saboda ya bige Shagon Auren Tunga a cikin garin Sokoto, wanda shi ne dambensu na farko a rayuwarsu, Shagon Auren Tunga da Dogon Messi. To wannan kuma na Kano ne, wanda ke tabbatar da cewa yanzu tsakanin Dogon Messi da shi Shagon Auren Tunga ana kisa biyu babu ko ɗaya. Haka zalika Dogon Messi ya bige Ɗalukuti, wato Auta na Aisha, a cikin gidan damben Marabar Yanya, wanda wannan ba ƙaramin abin jinjinawa ba dai, duba da yanayin ci damben shi a Auta na Aisha na runguma ne mafi yawan lokuta, inda Dogon Messi ya tasa shi gaba da kafa da komai dai, sai dai kai ga giya ya dafa, wanda shi kan shi Dogon Messi ya wuce da shi. Haka zalika Dogon Messi ya wuce shagon a gantsare, wanda wannan damben da kuke gani an yi shi ne a cikin garin Sokoto, wanda lokacin Dogon la ila illallah gawa ce ta kashe mai rai, ya ma riga ya so mada Dogon Messi wurin ya ida, wallahi ya ji wa hannun nan nashi da daman duk wanda ya san Dogon Messi ya san hannun nan nashi guba ne. Dogon Messi ya bige Shagon Jango, kamar yadda na ta nuna muku, wannan kisan ya fi a ƙirga, wanda wannan an shi ne cikin garin Birnin Kebbi, lokacin da muka je match tsakanin Sokoto State da Birnin Kebbi, da Kebbi State kenan, wanda aka buga a cikin garin a Birnin Kebbi, wanda shi ma yana daida daga ciki wayanda za a sanyo. Yaƙi ya ci bara ya ci ubangida. Wannan mummunan kisan dai, kamar yadda koyaushe da muka nuna shi, wannan kisan da Dogon Messi ya yi ma a Garkuwar Cindo, dukkanin inda za a yi kiran kisa mai muni, wannan kisan ya kai, duba da kuma wannan fa lokacin da Dogon Messi ya mara wannan kisan, damben su ne na farko. Haka zalika kamar yadda irin ku suke gani, wannan damben kisan kuma ya mai shine kamar yadda na ta nuna muku shi a damben da Al'amin Sokoto ya je gabatar a gidan mai girma Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shi wannan a cikin shekarar nan ne, wanda cikin shekarar nan kawai Dogon Messi fa kisa biyu ya yi ma a shi Garkuwar Cindo, ya bige shi Kano kuma ya bige shi a Katsina. Haka zalika Dogon Messi ya bige Dogon Sarka, wanda wannan damben da kuke gani an yi shi ne a cikin gidan damben a Katsina in Sokoto. Cikin gidan damben Sokoto ne Dogon Messi ya yi ma Dogon Sarka a wannan kisan, wanda a lokacin Dogon Messi a Sokoto ya tare gaba ya tare baya, ko ina aka zo. Dogon Dogo Mai Takwasara, babban abu manya-manyan abokanan damben Dogon Messi, wanda cikin kwanakin nan ma akwai wata takaddama da kuke gani, wanda kowa ke cewa yan wane ya kai ya zo, yan wane ya kai ya zo. To wannan dai ya yi mai wannan kisan ne a cikin gidan damben Sokoto. Gobe fa zan gabatar da Dogon Dogo shi ma barnar da ya majamus, kuma in zano wa'anda in ban da su shi ma da ya riƙe ƙofa, saboda Dogon Dogo ya jima ma, ya fi kowane ɗan wasa jimawa yanzu bai faɗi ba a dukkanin wa'yan dambe da ke duniya. Wannan kisan Dogon Messi ya ma Dogon Dogo shine ranar farko da Dogon Dogo ya fara taka kafa shi a cikin garin Sokoto ne ya dambe, inda ya mai welcome to Sokoto, kamar yadda kuke gani. Haka zalika ya sake a bige shi a cikin gidan damben Katsina, inda wannan kisan ya yi muni, inda wallahi tallahi bayan Dogon Messi ya bige shi sai da aka ɗau tsawon lokaci, tsawon lokaci ana neman rayuwar a Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda da ƙyar ya dawo, wanda Idan ba za ku manta ba, Dogon Messi ma shine karyamar haɓa. Haka zalika kun ga an ɗau lokaci, tsawon lokaci, ga su Malam Buhari Shagon Yalo tare aka zo aka tada shi. Dogon Messi ya buge wani ɗan dambe wanda ake ce ma wai Dogon Ɗanladi na Geza, wanda ya mai wannan kisan ne a cikin garin Sokoto, inda shi kan shi ya riga ya ga kamar ya bige Dogon Messi. Yayin da ya taso ya zo, bai san a bugun gawa ba, ana yi tare sai gashi ya yi kwance. Da shi kanshi abin ma dariya yake ba shi duba da yadda ya zo. Dogon Messi ya bige Autan F5, wanda ya yi rantsuwa cewa har ya bar dambe Dogon Messi ba zai taɓa buge shi ba. To ya mai wannan kisa ne cikin garin Katsina, wanda ba a nan ba ma, a cikin garin Sokoto ma an yi wannan, wanda za ku ga mutane nan har da sujuda suke duba da abin da shi Autan F ya faɗi cewa wallahi wani Dogon Messi ba zai taɓa bige shi ba. Matashin ɗan dambe wanda ya daɗe yana alwashi shi ma akan Dogon Messi, wato Bahagon Tabara. Dogon Messi ya bige Bahagon Tabara shi ma a cikin garin Sokoto, kamar yadda a idanunku suka gani, wanda wannan kuma shi kaɗai ne damben da aka yi gaskiya tsakanin shi Bahagon Tabara da Dogon Messi. Dogon Messi haka zalika ya bige Dogon Bahagon Zayyano, wanda wannan damben shi kan shi an yi shi ne a cikin gidan damben a Sokoto, wanda dukkanin wanda ya sani ya san Dogon Bahagon Zayyano yana daga cikin matasan 'yan dambe yanzu waɗanda tauraruwar suke haskawa, ga ƙarfi kuma ga iyawa. Daga ƙarshe kuma Dogon Messi dai a wannan jiyan nan ba ma da Bahagon Mai Takwasara bai zo ma da niyyar dambe ne ba, inda Dogon an tara shi, Dogon Messi ya zo kama shi, Bahagon Mai Takwasara ya ce zai yi dambe, inda wani babban abin burgewa sai Bahagon Mai Takwasara kan shi kaya bayanin cewa dambe faɗuwa ce, ko shi ya bige ko a bige shi. Da haka dai a nan ne dai Dogon Messi ya fara cire kisa ɗaya daga cikin kisa huɗu ɗin da Bahagon Mai Takwasara ya mai. Gobe zan kawo muku shi ma na Dogon Dogo, za ku ga waɗanda sai suka rage gaban shi, wanda saboda ina tunanin Dogon Dogo ya bige kowa na Jamus sai dai in wanda ba sa dambe ne. To amma don shaida, insha Allah ku kasance da mu gobe, wannan ba matsala ne ba, za ku gan shi. Wanda ya dara ya kila gobe sai ran shi ya ɓaci, wanda nan dambe a mai cikin Katsina. To ni dai abin da zan ce, wannan nasara ta Dogon Messi ta samu asali ne da wannan abin da za ku gani a gaba, wato mahaifiya, wanda wannan bidiyo na nuna cewa duk inda Dogon Messi zai fita ya je wurin dambe, to lallai lallai sai mahaifiyar shi ta sa shi gaba ta mai addu'a kamar yadda kuke gani, sannan ya tashi a ya fita, kuma ba lokaci ɗaya ko yaushe, wanda wannan ke nuna kenan akwai kyakkyawar fahimta da kuma ladabi da biyayya tsakanin shi da mahaifiyar shi, wanda kuma muna kyautata cewa duk wanda ke da irin wannan halayya babu yadda za a iya ji kunyar duniya. To wannan ta tabbata a kan Dogon Messi, banda Bagon Alkansila babba da Dogo Mai Takwasara a Gurmaɗa kaf a yanzu kaf Gurmaɗa babu wanda ya rage gaban Dogon Messi, in dai har wani abu ne na ƙwarai, ko in ce in dai har wani ɗan dambe ne wanda ake kira ɗan dambe.
'Ya'yan da na haifa da 'ya'yan al'umma Annabi Muhammad, dan Allah kuma a riƙa.
Ku kasance da mu gobe don ganin wani sabon shiri da za mu gabatar muku, wanda za a yi ne fa babu fashi insha Allah. Da wannan ina godiya ga dukkanin wayanda za su saurari wannan shirin ko kuma za su kalla. Fatan dai Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan sana'a da wayannan bayan ke Allah ke yi, Allah Ubangiji ya sa su aje shi lafiya. Bayan sun aje kuma muna yi musu fatan Allah Ubangiji ya hore musu abin da za su zauna su ci gaba da rayuwarsu har ƙarshen rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Wanda daga ƙarshe ina so in tabbatar mutane cewa dukkanin wannan wanda kake ganin kana da wani jarumi wanda kana so a tattauna a kan shi ko kuma a kawo da ɗin shi kamar yadda nake na kowa, za ka iya kira na ka gaya mu, ni kuma insha Allahu ba tare ɓannan lokaci ba za ka gana shi kuma na za ku duniya ta gani. Kar dai kuma ta akwai wani shiri wanda ya shafi tarihin rayuwar a Alimmara wanda na gaya muku insha Allahu zai zo ba da jimawa ba. Kamar da yadda kuka sani, a ko da yaushe ni sunana Shamsu Shagwanni ga wanda ina yi kowa godiya da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To haka zalika dambe fa ya dawo Sokoto. Na'am, manya-manyan 'yan dambe, matasan 'yan dambe suna nan sun shigo garin Sokoto, wanda ku kasance da mu don ganin wainar da za a toya ciki da damben mota na naira miliyan 12 wanda za a yi a nan cikin garin Sokoto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.